Yau 19 ga watan Janairun shekara ta 2024, wanda kuma ba shi da bambanci da 7 ga watan Rajab shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina. Sunana Yahaya Mai Lafiya, ga takaitattun labaran duniya daga nan Dimokuraɗiyya TV. Abinda Majalisar Shari'a ta Musulunci ta faɗa wa Tinubu. Majalisar Koli ta tabbatar da shari'a a Najeriya ta gana da Shugaba Bola Ahmed Tinubu, inda ta tattauna da shi game da al'amuran da suka shafi Najeriya baki ɗaya da kuma koke-koken al'ummar musulmin ƙasar. Ziyarar dai ta biyo bayan wani babban taro ne da majalisar gudanarwa a babban birnin tarayya Abuja, inda aka ba jama'a ƙungiyoyi da ƙungiyoyin musulunci dama suka mayar da ƙorafe-ƙorafensu a ƙarƙashin gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu. Babban sakataren Majalisar Kolin Tabbatar da Shari'a a Najeriya, Nafi'u Baba Ahmad, ya ce wannan ziyara da suka kai wa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ta zama wajibi domin tattauna halin da ake ciki. Mun zo domin tattaunawa kan ƙorafe-ƙorafe da koke-koken da ƙungiyoyin al'umma musulmi ke da su kan yadda al'amura suke tafiya a ƙasar nan. Akwai al'amuran tsaro da tsadar rayuwa da yanayin tattalin arziki da hauhawar farashin kayayyaki da yadda mutane da dama ke cikin tagayyara. Mun nuna wa shugaban ƙasar cewa dole gwamnati ta duba wannan koke-koken tun da gwamnatin dimokuraɗiyya ake yi. Al'umma sun fito sun zaɓi gwamnatin nan. Nafi'u Baba Ahmad ya ƙara da cewa sun ba da shawarwari kan matakan yadda ya dace a ɗauka na rage raɗaɗin wannan matsaloli da 'yan Najeriya ke fama da shi. Sun kuma tattauna kan wasu daga cikin muradun al'ummar musulmin ƙasar, kuma shugaban ƙasa ya saurare su, ya amince akwai hujjoji a ƙorafe-ƙorafen, don haka aka ƙara haƙuri, gwamnati za ta yi bakin ƙoƙarinta wajen magance su. Ita ma fadar shugaban Najeriya ta yi tsokaci kan wannan ziyara da Majalisar Koli ta Shari'a ta kai wa Shugaba Bola Ahmed Tinubu. Mai magana da yawun shugaban Najeriya, Abdulaziz Abdulaziz, ya shaidawa BBC cewa Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ɗauki ziyara a matsayin ta sada zumunci, saboda mafi yawancin mambobin majalisar akwai daɗaɗɗiyar alaƙa a tsakaninsu ta zumunci, kamar yadda a koda yaushe yake faɗa, ƙofarsa a buɗe take na baiwa kowa, har sauran 'yan Najeriya, dama wajen sauraron ƙorafinsu da shawarwari da sauran abubuwa kan yadda ake tafiyar da gwamnati. Shawarwarin da suka ba da ƙorafe-ƙorafe duk za a duba domin tabbatar an yi gyara inda ake buƙatar hakan, wanda ke buƙatar a ɗauki mataki na gwamnati za a ɗauka. A baya-bayan nan ne ana fama da matsalar tsaro a sassa daban-daban na Najeriya, ciki har da babban birnin tarayya Abuja, inda a nan fadar gwamnatin ƙasar take, sai uwa uba tashin gauron zabi da kayan abinci da na buƙatun yau da kullum, ga kuma tsadar man fetur da ake fama da ita tun daga lokacin da gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu ta sanar da cire tallafin man fetur. To idan muka leƙa fagen wasanni, za ku ji cewa Manchester United na son aiwatar da garan bawul a ƙoƙarin inganta tsaron bayanta a sabuwar kaka, matakin da ke nuna ɗan wasan Harry Maguire na ƙasar Ingila da Victor Lindelof na Switzerland za su iya barin ƙungiyar. To duka-duka takaitattun labaran duniyar kenan kuka saurara. Sai ku tara zuwa dare idan Allah ya kai mu domin sake jin mu ɗauke da wasu labaran. Yahaya Mai Lafiya, Dimokuraɗiyya TV.